Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa, inda malam ya fito wato yake mayarwa da martani game da wadda suke juya zancensa, inda ya yi magana daidai amma kuma aka ɗauke ta aka juya ta, inda ya fito a huɗubarsa ta jiya ranar Juma'a, inda ya fito ya yi bayani dalla-dalla, ya warware komai da komai. Amma zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya, da za mu ci gaba da kawo muku labarai daban-daban.
Da Allah ya yi, sai a tunaninsu su ɗauka cewa an zagi annabawa ko an rage darajar annabawa. Wannan ƙarya ne, wannan juya zance ne. Kamar yadda annabawa lokacin da suke raye, duk lokacin da suka yi wa'azi, kafirai sai sun juya musu magana. Ubangiji ya ce wa qallabu lakal umura hatta ja alhaqu wa zahara amrullahi wa hum karihun. Haka suka rinka caccanja maka zance har gaskiya ta zo ta yi halinta, kuma ƙarya ta kunyata ta wofinta. Wa ma arsalna min rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Ubangiji ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka, ba mu taɓa aiko wani manzo ba kafin ka, face idan yayi magana sai shedan da shedanu sun rinka caccanja masa zance. To amma duk da haka Allah sai ya bi yana warware abin da shedanun suke ƙoƙarin canjawa na ma'ana da gusar da tunanin mutane da juya al'amari. To wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala, ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da kuma disashe karsashi na ƙarya da barna ta hanyar bayanin gaskiya ɗin da kuma tabbatar da aƙidu na musulunci. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Ibn Abi Hatim na tafsiri daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Wata rana Huzaifa ya je duba wani mara lafiya, yana shiga sai ya ga a dantsan mara lafiyar ga wani guru ko laya ko wani zare wanda aka yi wa tofin surkulle aka ɗaura. Irin zarurrukan da bokaye suke ba wa mutane yau, kaga mutum yana ciwon kai an sa ya rataye wani zare, ko ya ɗaure wani guru, ko yaro an ɗaura masa fara azurfa, ko an ɗaura masa haƙorin ƙadangare, ko dai duk ire-iren waɗannan abubuwa. Sai Huzaifa ya gani a jikin wannan marar lafiya, sai ce da shi, menene wannan a tattare da kai? Sai ce minal wahina, wannan magani ne na wata cuta da ake kira da sunanta wahina. Malamai suka ce ciwon dantse ne, maza yake kamawa daga gwiwar hannu zuwa kafaɗa, mata ba sa yin irin wannan ciwon. Daka shi wannan an masa tofi ko makamancin haka, an bashi an ce ya rataya wannan tofin ko wannan zaren da aka tofa zai tsare shi daga kamuwa daga wannan cuta ko zai warkar da shi. Sai Huzaifa ɗan Yaman ya kama zaren ko gurin daga hannunsa ya fizge ya tsinke shi. Sai ya ce da shi, haƙiƙa ka sani wannan abin da ka aikata shirka ne, haɗa Allah da wani ne, ɗaukar tasiri ne na Allah ka bawa wani. Sai karanto masa aya cikin suratu Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan mutane ko sun ce maka sun yi imani da Allah, aikinsu yana nuna ƙarya suke yi. Duk mutumin da zai ɗaura guru ko zai ɗaura laya ko zai rataye ƙahon rago a ƙofar gidansa ko zai haƙa rami ya binne wata laya ko zai je kabari ya sanya wani abu, duk da jin cewa wai yana neman wani amfani ko kariya daga cuta, wannan ko a sujada ya mutu kafiri ne, arne ne, mushriki ne, dan wuta ne. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fatawoyin sahabbansa. Kamar yadda wannan mara lafiyan ba baya sallah ba ne, yana sallah, ba baya kalmar shahada ba ne, yana kalmar shahada, amma ga abin da yayi, ga kuma ayar da Huzaifa ya jawo masa, aya akan shirka, kuma shirka babbar shirka. Shi yasa malamai suka ce magabata, annabi da sahabbansa, sun kasance ƙaramar shirka in kai, ayar babbar shirka suke karanta maka, domin da ƙaramar shirka da babbar shirka duk sunansu shirka, kuma dukkaninsu Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta shirka, bai ce ba ƙarama ko babba, sai kuɗin goro. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, zunubin da bai kai na shirka ba ne Allah yake gafarta shi in ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kuma malamai suka ce wannan ya nuna kankanta shirka, duk kankantar ta, karkaji an ce mata karama, bala'inta Ya fi na babban zunubi iya ƙurewa. Mafi girman zunubi wanda za ka yi a duniya in ka cire shirka shine kisan kai, sai zina, sai shan giya, sai ire-iren waɗannan zunubai da za su biyo baya, cin riba da makamantansu. To dukkan waɗannan zunuban duk muninsu, ƙaramar shirka ta fi su haɗari. Domin ƙaramar shirka duk da ƙanƙantar ta, Allah ya haramta wa mai ita shiga aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Imam Hakim ya rawaito hadisi da Imam Ahmad cikin Musnad, kuma Hakim ya ce hadisi ne ingantacce, Zahabi ya ce haka ne, daga Imran da dan Hussein, Allah ya kara masa yadda. Imran ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai gayya mai aiki ya ga wani zobe a hannun wani mutum. Ba wai ya sa shi irin yadda kowa yake sa zobe ba, irin zoben da zaka ga an ɗaura masa zare, ko a ɗaura a hannu, ko a rataya a wuya, ko a sakala a dantse. Wannan mutumin fa sahabi ne, amma ya aikata wannan aiki. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gan shi sai ya ce, ma haza, wannan kuma menene? Qala min alwahina, sai ce ai maganin tsarewa daga cuta ne, yana kare ni daga dukkanin wani abun fargaba ko tsoro ko firgici, kuma yana sa in samu biyan buƙata. Magana jalabi ne ko dafa'i kamar yadda ake faɗa. Sai manzo Allah ce in ziha fa innaha la taziduka illa wahna. Manzo Allah ce cire wannan, ba abin da zai ƙara maka sai raunin imani, sai nesa ga Allah. Kuma manzo Allah ya ce law mitta ala wa hiya alayka ma aflahta abadan. Wallahi in ka kuskura ka mutu da wannan abin a jikinka, to kai da aljanna har abada. Ina mazan da suke ganin matayensu da layoyi wai maganin ciwon kai ko maganin kamun kai ko ma menene? Kafirci ne, shirka ce, haramun ne. Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya shiga gidansa sai ya ga matarsa da wani zare a kanta ta daura. Sai ce wannan kuma menene? Sai ta ce ai maganin ciwon kai ne, tofi aka yi min na rataya. Sai ce subhanallahi, iyalan Abdullahi sun fi ƙarfin wannan. Iyalan Abdullahi sun yadda da Allah, ba su yadda da shirka ba. Sai karanto mata hadisin da za mu karanta a gaba, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man allaka tamimatan faqad ashrak. Duk wanda ya rataye wata laya ko guru ko sakandami ko farin saki ko zoben azurfa ko tagulla ko ma menene cikin dangin abubuwan da ake ratayawa ko ake makalawa a jiki ko a gida da nufin ya kare ka ko ya jawo maka amfani, manzo Allah ya ce yayi shirka. Wannan shirka ce, hada Allah ne da wani subhanahu wata'ala. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan mutumin ya cire wannan abin daga hannunsa ko kuma ya fusge masa da kansa. A wani hadisi daga Uqba dan Amir, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Ibn Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Hakika tofe tofe na bokaye, na surkulle, na 'yan duba wanda suke yi ko a jikin zare, ko ɗan makaranta zai jarabawa a ce ya kawo biro a yi masa tofi, ko ɗan dambe ya kai tsumman hannunsa da yake kullawa wajen dambe a yi masa tofi, ko mai shaɗi ya kai bulalar shaɗinsa a yi mata addu'a ko a yi mata tofi, ko ya binne ta a kabari, manzo Allah ya ce duk waɗannan shirka ne. Ko ƙahon rago da ake ratayawa a ƙofar gida da sunan kafi, ko laya da ake tona ƙofar gida a binne a ce kafi, ko na gidan ko na matar gidan, dukkan waɗannan manzo Allah ya musu kuɗin goro ya ce shirka ne. Wattama'ima, haka nan rataye-rataye banda tofe-tofen surkulle, wattiwala da asiri na bi ta zaizai, asirin da zaka yi dan mace ta soka ko dan namiji ya soki, shine tiwala, bi ta zaizai. Manzo Allah ya ce kowane irin nau'i ne, sawa'an rubutu ne aka yi aka ce a sha, sawa'an laya ce, sawa'an gari ne aka ba da dan a tsallaka ko aka zuba a ruwa dan a sha, dukkaninsa shirka ne.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da kuma abubuwan da ke faruwa game da malamin nan da ya yi batu kuma sannan ya yi bayani. To fatanmu sai dai mu ce Allah sa mu dace, masu irin wannan abubuwa Allah ya shirya su. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka.